Sunana Alhaji Abdullahi Ade, memba na APC Taraba State. Malam Nasiru, za ka iya tuna wasu watanni 1 zuwa 2 ba da muka yi mun hira da kai, na hira da kai a gidan rediyon VOA, na sanar maka da yadda muka shigar da ƙara a kotu bayan yin zaɓe ta kai da bai mana adalci ba. Mu da muka sai fom kenan na takara, aka je aka yi zaɓen ba mu sani ba, ba kira mu ba. Wai an yi consensus, sannan mu ba mu sani da aka yi consensus. Ciki iko Allah mun ɗaukaka ƙara zuwa kotu, babban kotun tarayya da ke cikin garin Jalingo, jihar Taraba, da Federal High Court kenan da ke Jalingo. Mun shigar da karan mu, an yi zama wajen ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. Yau cikin iko Allah ka ba da judgment na yadda aka yi shari'a din, an tabbatar da cewa hanyoyi da suka bi suka yi zaɓe ba su yi daidai ba, ba su bi ka'ida ba, ba su bi yadda ya cancanta a yi zaɓe ba. Saboda haka kotu ta rusa zaɓen, ta ce a sake sabon zaɓe a jihar Taraba, APC na jihar Taraba.
To Alhaji Abdullahi Ade, wannan yana nunawa za a je a yi wannan zaɓe ne ko kuma ɓangaren waɗanda ba su yi nasara ba za su iya ɗaukaka ƙara?
A to kasan wannan dama ne ya rage musu ko su ɗauka kamar yadda aka yi doka a Najeriya, ko in an yi maka yi hukunci bai baka yi ka ba. To mu dai fatan mu shine mu kotu ta yi adalci, ta yi abin da cancanta, ta duba ma abin da ya kamata ta yi shine ta yi. Ko za su ɗauka ƙara ba mu sani ba, ko za su dawo su ce a daidaita a yi, a zo su zo a yi zaɓen ba mu sani ba. Amma mu dai mu ne muke da nasara wannan gefe cikin ikon Allah. Kuma muna gode ma kotu dai, kotu tana nema ma talaka hakkinsa, kuma mu kotu ta nema mana hakki, ta bi mana kadu, ta bi mana yadda ya cancanta.
Alhaji Abdullahi Ade, me za ka ce wa shi shugaba da kuka kai ƙara, wato shi El Sudi Ibrahim Tukur, wanda kuka yi nasara na kansa?
Eh to abin zan gama shine cewa shi a matsayinsa na lauya, tsohon lauya babba wanda muke bashi daraja da girmamawa, ya kamata shi ya bi doka. Ya kamata ya bi doka tunda shi lauya ne, ya san kuma kotu, ya san matsayin kotu, ya kamata ya bi doka a zo a sake zaɓen din. Abin da mu muke nema shi kuma muka samu, muna kira ga shi da dukkan magoya bayansa da suke su wanda ake kiran su executive nashi da yake ya zaɓa. Yanzu kotu ta tabbatar babu su. Mu ba faɗa muke so ba, muna so a bi ka'ida ne, a yi abin da ya cancanta don fatin APC ta ci gaba, ta ci nasara a jihar Taraba.
Wato dai Alhaji Abdullahi, yanzu kuna jira ita helkwatar APC ta ƙasa ta zo a sake gudanar da wani sabon zaɓe kenan.
Sai abin da dama ya cancanta kenan, abin da muka nema kenan. Muna so abin da aka yi ba yi daidai ba. Muna so ta zo ta bi mana kadu ko a yi zaɓe ko ma me dai national secretary za su yi, mu membobinta ne masu biyayya, ƴaƴanta ne masu biyayya. Amma mu dai mun ce abin da aka yi ne an yi foul play. Sannan kuma cikin ikon Allah kotu ta tabbatar da cewa mu muna da gaskiya. Yanzu ya rage ma national secretariat namu da duba abin da ya cancanta ta yi, domin mu ƴaƴanta ne, mu masu biyayya da party ne.
Abdullahi Ade, shin dan wannan tsakani da kuka samu wannan kalubalen bai sa jikinku ya yi sanyi da wannan tafiyar ba?
Ai babu wani sanyi da jikinmu zai akan wannan tafiya. Jihar Taraba gaskiya tun da aka kirkiro jihar Taraba, wannan jam'iyya aka yi forming wannan APC, APC din ita take cin jihar Taraba kullum. To mun ɗauki mun sha ɗamaran cewa ganin wannan tafiya da muke yi, cikin ikon Allah 2023 na za mu tabbatar mu haɗa ƙarfinmu da ƙarfe mu tabbatar mun ci zaɓe 2023 a jihar Taraba. Maganar faɗa babu shi, mu ba mu nemi su faɗa ba. Mu mun je kotu ne, kuma kotu ta fahimci mana gaskiya, ta ce an ta rusa wannan zaɓen, a je a wani zaɓe ne cancanta.
Alhaji Abdullahi Ade, wannan nasarar taku me take nunawa kenan ga jam'iyyar APC a jihar Taraba?
A tana nunawa kamar yadda na faɗa kwanakin baya, tana nunawa ne yanzu duniya ne ya zama global village. Kowa yana tafin hannu. Duk abin da ake yanzu, abin da ake wani ƙauye, idan ka ce a ƙauyen ma kake suka ɗauka, an riga an ɗauka, an san menene gaskiya abu. Tana nuna cewa mu ɗin nan mun san me muke yi, mun san me muke so mu a yi, a tabbatar da gaskiya a jam'iyyar APC, a sake gina jam'iyyar APC yadda ta cancanta domin cin gaban APC a jihar Taraba.
Kwanaki kun yi korafin cewa kwamitin sulhu na jam'iyyar APC ƙarƙashin Sanata Abdullahi Adamu bai kawo ziyara nan Jalingo don yin sulhun ba. Wani hali yake
Na ba korafi ba ne, muna faɗin gaskiya ne. Bai zo Jalingo ba. Jalingo ba ya mayar da Jalingo kamar saniyar ware, ko don mu ba mu da shugabanci na gwamna na APC ne ko mai, ban sani ba. Ya je wasu jihohi da ba su da gwamna na APC, ya je wajen, amma Taraba bai zo ba har yanzu da yake ga maka magana, har aka yanke hukuncin nan Abdullahi Adamu bai zo jihar Taraba ba. Amma muna ba shi girma matsayin sa na dattijo, amma bai zo Taraba ba. Ina faɗa wannan da ƙarfin gwiwa, bai zo Taraba ba.
Yanzu a ƙarshe, menene za a yi tsammani zai faru tun daga hukuncin nan da aka yanke?
A to ai abu ne mai sauƙi ranka daidai, tun da an yanke hukunci, hukumar tsaro 'yan sanda sun sani, DSS sun sani, kowa ya sani, ga dai kotu ita dai abu ne. Abin da muke so shine su yi biyayya.
Kamar yadda su ma suka ɗora kansu a wancan lokaci, ba mu yi faɗa ba. Mun je kotu muna neman kadun mu. Saboda haka sai kowa ya biyayya tsakanin mu da su, babu faɗa da su, ƴan uwanmu ne, muna son ci gaban party na a jihar Taraba. Saboda haka idan sun ga ya dace su zo mu ai damu mu shine a gyara, a yi zaɓe, a tabbatar da shugabanci mai kyau na adalci a jihar Taraba.
Ma'ana a zo a taru duk 'yan takara ko fito a tsaya takara, a gudanar da zaɓe a fili wanda kowa a cikin ku zai yarda da shi kenan.
Eh, ai ko da consensus ne, ranka dai, akwai ka'idodin zaɓe. A consensus ne ko da zaɓe ne, akwai ka'idodin zaɓe wanda ba za su cutar da kowanne ɗaya daga cikin mu ba. Za a tabbatar da ka ai ma kowa adalci. Ka sai form, an ce ka zo ka yi haƙuri, sai a ga maka dalilan da aka ce ka yi haƙuri. In ga mutum shi shikenan, ka wala ba ka yarda da wannan. Amma a ce a danne ka kawai haka kawai, a ce kai ba dan kowa ba, kai baka da gata, kai ba babu, kana da gatan ka, Allah shine gatan ka. Ma'aikatan shari'ar nan shine gatan talaka, shine gatan mai kuɗi, shine gatan kowane irin mutum ma. Mun ga ya cancanta mu je wajen, kaga ba mu yi faɗa ba, ba mu daga wani fitina ba. Mun je wajen don mu nemi hakkin mu, kuma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ba mu hakkin mu a bisa cancanta da suka ga complaint da muka kai musu yana kan ka'ida.
Kai kanka Abdullahi Ade kana cikin waɗanda suka shiga takarar nan ko suka ayyana aniyar su ta yin wannan takarar shugabancin APC a Taraba. Idan yanzu da an gudanar da zaɓen ta hanyar gaskiya, kana wato zaka ce shi El Sudi Ibrahim Tukur zai wuya ya lashe zaɓen kenan.
A wannan ka kowa ya sani, dan jihar Taraba dan APC, kowa ya sani. Idan dai an ce za yi gaskiya, wallahi billahi tallahi ba zai ci ba.
To ya kai kuma fa kai ya kai kuma hulɗarka da jama'a?
A to wannan abu ne na talaka, ko ni ma idan an bi ka'ida, lokacin an bi ka'ida, an zo an zauna ne aka ce ne dukkan babu wanda ya fi ƙarfin jama'a su ce bari i bari bari na bari. Dukkan mu na duk wanda aka ce ba a yi kofin mutum a sa mutum dole dole akan mutane yayi. Ko ni ne idan mutane mu a lokacin da aka zauna za a yi consensus da gaskiya, aka bi ka'ida, aka ce bari, wallahi billahi zan iya bari domin party su ci gaba.
Alhaji Abdullahi Ade, jigon jam'iyyar APC a jihar Taraba, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode maka, ranka da na gode ƙwarai da gaske.
Ni mai magana Pastor Stephen Otaniel, ɗan jam'iyyar APC jihar Taraba. Allah abin godiya. Da farko dai mu 'yan APC Taraba, duka wanda dai ba ya masa adalci ba, inda yake bege zai koma masa adalci shine kotu. Mun gode wa Allah, mun gode wa kotu saboda ta ce da adalci, ta yi abin da doka ta tanada. Na biyu, muna gode wa 'ya'yan jam'iyyar APC baki ɗaya na jihar Taraba da suka yi haƙuri domin saboda irin abin da aka tafkawa jam'iyyar nan, wadda ba shine zai kai mu ga cin nasara a zaɓe mai zuwa ba. Dalilan da yasa na faɗi haka shine yadda doka ta tanada, akwai dokan ƙasa, akwai dokan zaɓe, akwai doka kuma wadda aka tanada saboda ita jam'iyya yadda za ta tafiyar da tsarinta. So bisa ga yadda abubuwan da suka faru a Taraba, muna son Najeriya da duniya baki ɗaya su gane cewa jam'iyyar APC a jihar Taraba ta zo ta zanna da gindinta daren daren, ana da goyon baya 100%. Babu wani hujjan da waɗansu mutane za su zauna a wani wuri kawai suna neman su yi cinikin jam'iyyar nan su ɗauka su bayar kawai. To wannan al'amarin yana ba talakawan Taraba tsoro. Shi yasa lokacin da za a zaɓe waɗanda za su tsaya zaɓe su riƙe jam'iyyar nan su tsaye da adalci, daga nan ne aka fara wannan rigima ɗin da cikin gida. Ba yadda za a zo a yi zaɓe, mutum ya je sayi fom, ya cika fom, ya yi screening, a zo za a yi zaɓe ba sanar da shi ba, kwasam kawai a ce an je an yi zaɓe a gonan wani, a gonan wani. Kuma dokan zaɓe bata tanada ba, dokan jam'iyya bata tanada ba, dokan kasa bata tanada ya haka ba. An je yin wannan, sannan ana tsammani wannan abin za ta ɗaure, kaga fa ba zai ɗaure ba. Saboda haka idan akwai irin waɗanda suke tunanin jam'iyyar APC nan jam'iyya ne da za su yi shi kaman kayan gado, to ba haka ba ne. Jam'iyya ne na talaka, muryan talaka ne. Saboda haka a bar talakawa su kawo abin da suke yi so domin su jagoranci wannan motan ta kai su garin da aka yi lodi za a kai su. Amma in ba haka ba, da kotu ba ta yi adalci a wannan ba, to muna gaya mutanen al'umman Taraba da Najeriya da duniya baki ɗaya, da fasinjan da motar nan za ta ɗiba ba mu san inda za ta je ta tsaya ba, ko za ta faɗa teku ko za ta faɗa a wuta, sai Allah. Saboda haka muna cike da farin ciki yau mu 'ya'yan jam'iyyar APC, an dawo da tsarin jam'iyyar nan yadda za a bi ta ta dace, kuma bisa ga yadda shugaban kasa ya sa hannu a kundin tsarin zaɓe na ƙasa yanzu. To wannan ya zama sako ne zuwa ga kowane jam'iyya, ba ma APC baki ɗaya ba. Sakon shine ruwa a cokali ya isa mai hankali wanka. In ba haka ba, ko ka cika durom ka bashi haka zai bubbuga jikin shi, sauran ɓangaren jikin farisola ta tsaya.
Saboda haka muna kira yadda wannan kotu ta yanke hukunci cewa wannan zaɓe, wannan tafka-tafka da aka yi a bayan gari ba a gonan wani ɗin nan, ta soke wannan zaɓen. Wa'annan mutanen da suke kiran kansu su ne zaɓaɓɓu a jam'iyyan, an saukar da su daga yau, su daina ce da kansu su ne shugabannin jam'iyyan. Kuma kotu ta ce a koma a sake sabon zaɓe. To wannan kotun ma ta yawa talakan Taraba adalci, ta yawa APC adalci. Saboda haka ina kira ga dukkan shugabanni na manyan-manyan 'ya'yan jam'iyyar APC da suke ce da kansu su ne manyan jam'iyya, hukuma su yi tunani da kyau. Ɗan kasuwa yana sa kuɗinsa a kasuwa yana tunanin zai riba ne, amma wannan kira da nake yi ɗin nan, wannan judgment da muka samu yau ɗin nan ta wanke jam'iyyar APC, ta sa ta akan hanya da za mu je mu tsaya zaɓe a ci zaɓe. Kowa da zai zo ya tsaya zaɓe zuciyarshi ba zai buga ba, domin ya san an tsaye da jam'iyya kan tsari mai kyau. Kuma tsarin nan shine kawai zai sa ɗan takara ya tsaya zaɓe ya ci zaɓe. Idan ba wannan aka yi ba, ko ka ci zaɓe aikin banza kai, ba zaɓe ka ci ba, don za a cire, domin ba a taɓa gini akan iska ba, sai an ɗaura shi ta samu foundation. Saboda haka muna kira ga 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya na jihar Taraba, kowa ya natsu mu gani ina ne muka nufa yanzu. In Allah ya da tunda mun samu ai mana adalci, to muna fata wannan adalci shi zai kawo ga ɗaurewa da kuma cin zaɓen 2023 da yardan Allah in muna cikin masu rai. Ubangiji Allah ya taimake mu. Ni mai magana Pastor Stephen Otaniel, ɗan jam'iyyar APC jihar Taraba. Salamu alaikum.